الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Ayya.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun san muna cikin wata Ramadana, Allah madaukakin sarki ka sa albarka.
Amin.
Kuma muna kisan Annabi Lot. A wannan kisa Annabi Lot wato popular kisa ne, isa ne, wato galibi kowa ya san kisan. Amma Annabi Lot an aike shi zuwa ga waɗansu mutane guda 400,000, mutanen da aka aike shi a lokacin, saboda babu population a duniya lokacin. Ko Najeriya lokacin da aka yi mana ya aka mana Odoji, da nake tambayin tarihi, aka ce mu mutanen Najeriya lokacin a census ba mu wuce mu miliyan 60 ne ko 50 ne, na manta dai, amma dai ba mu kai 100 ba aka yi yayin Odoji. To yanzu mu mutanen Najeriya wajen mu miliyan 200 ne a census wacce aka yi ta. To kaga a lokacin su wannan da ake bada wannan kisa, an ce mutanen ba su wuce 400,000 ba, population ɗinsu na wancan mutane. An ambaci Annabi Lot a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. An ambaci Annabi Lot a surori daban-daban. Suran farko an ambace shi a Suratul Arafi, an ambace shi wato sau ɗaya. An ambace shi a Suratul Hudu sau biyar. An ambace Annabi Lot a cikin Suratul Hijiri sau biyu. An ambace Annabi Lot a cikin Alkur'ani a Suratul Anbiya'i sau biyu, suran da muke ciki kenan. An ambaci Annabi Lut a cikin Suratul Hajji sau ɗaya. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Shu'ara'i, an ambace shi sau uku. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Namli sau biyu. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Ankabuti, an ambace shi wato sau uku. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Saffati sau ɗaya. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani wato a Suratul Sad wato sau ɗaya. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani, an ambace shi a Suratul Ahqaf sau ɗaya. An ambace shi a cikin Alkur'ani Annabi Lut, an ambace shi a Suratul Qamar sau biyu. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Tahrimi sau ɗaya. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani. Wannan shine Annabi Lut. To bari mu je mu ji faifayin. Kace wai me?
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Allah ya ce wa Lutan, Annabi Lut wato an aike shi, wato an bashi wato hukunci, an atainahu hukman wa ilma, mun bashi hukunci kuma da ilimi, inji Allah.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Mun tseratar da shi wato daga cikin mutanen da suka kasance suna aikata munanan ayyuka, suna zuwa da maza, wato suna zuwa zakke ma maza wato ta dubura, wato yadda ake gane su, suma suna yin good evening. Amma zan Allah ya ce duka wannan sako da mutane aka hallakar da su, ya ce to zamani na idan ta zo, saboda na roƙa muku, na roƙa ma al'umma na kada a yi helin ɗinsu, a yi shelin ɗinsu, a hallakar da su, to za su zo suna yi. Annabi Lut, Annabi Musa, zamanin Annabi Musa ana yin tsafi. To zamanin manzon Allah ma yanzu ana tsafi ko? To tsafi ba kyau, duk wanda yake yin tsafi wuta zai tafi. Ina fata an gane. Ma hukumu sihiru fil Islam, ma hukumu sihiru fi ahlil kitab, duk an yi wannan magana. Saboda haka an ce wato mutanen da suke yin ludu, yadda suke yi har street suke yi, zaka gansu sun dan saka hankacin, in sun riƙe hankacin sun yi sun tsaya akan titi, sai su yi, sai ka ga sun butsuro da duwawunsu haka don alama wato ka gansu yadda wato wai mai duwawu suke so. Saboda haka sai ka gani wato sai ka gansu suna riƙe da hankacin, suna na asiri siri a birane, amma bai yiwa mu faɗa. Mun taba wannan araman da yake gefe na, wannan arama da zai ba ku labari. Akwai arama isi haka ya ci gasan karatu na duniya, ya ci number 2. Kun san shi ko ba ku san shi ba? Yawa, arama na ne. To na je na tare shi a airport, muna dawa da shi, sai muka ga waɗansu yan good evening Sai na gaya mishi, na ce a'a, nan ma akwai ne. Ya ce kai, ya ce malam, bari za mu kai ka wani wuri ka je ka gani. Ba zan faɗa muku sunayen wuraren ba. Ai da ya kai da na gani na ce ya ishe ni haka. Suna nan a birane ko ina akwai irin waɗannan, sai dai kai addu'a wato Allah ya shirye da su, kuma Allah ya shirye mu mu ma. Kuma in ka ga mutum yana kan bata ko yana kan abun da ba daidai ba, kar ka mishi dariya, ka yi masa addu'a Allah ya fitar da shi, domin abun tausayi ne. Ka yi addu'a Allah ya fitar da shi. Kai kuma da kake kan hanyar addinin ba wayonka ba ne, ka yi addu'a Allah kuma ya tabbatar da kai akan addini, domin Allah in ya ga dama ka kusa mutuwa sai ka canja. Ina fata an gane. Wata bata taba cin mutuncin mai gida ba, ran da tana zagin mai gida tana bata masa rai, ranar in ta yi wasa sai ka ga ranar ta mutu, ta mutu kuma akan ta bata ma mai gidanta rai. Ina fata an gane. To wannan shi yasa ake so kada mutum ya zama yana aikin sabo, domin kada bai san a wani lokaci ba ne zai mutu. Akwai wanda bai taba zuwa hotel ba, yana zuwa hotel kawai ranar ya mutu a wajen. Ka gani? To akwai irin waɗannan abubuwa da yawa wanda to kai addu'a Allah madawar sarki shi ya san daidai, kuma Allah ya gafarta mana. Ba mu labarin briefly mu ji.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Mun ji shi Allah ramma.
وأدخلناه في رحمتنا.
Sai me?
إنه من الصالحين.
Wa da kalna fi rahmatina, Allah ta sai muka shigar da annabi Lut wato cikin rahaman mu, kuma yana daga cikin mutane menene?
إنه من الصالحين.
Yana daga cikin wato mutane wato nagari salihan bayi, in ji Allah.
ونوحا إذ نادى من قبل.
Ai annabi Nuhu Allah ya kiraye shi, in ji Allah.
فاستجبنا له.
Annabi Nuhu sai ya amsa kiran.
فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
To Adama ya shigo mana sabon faifai ko? Mun shiga sabon faifai, wato kissa na biyu a kissa na uku a cikin kisan annabi. Yanzu sai kisan annabi Nuhu. Muna anbiya ne ai ko? Wane ne Nuhu? Suka ce Nuhu wato shine annabin Allah, wato shi ma kaman Annabi Adamu ne, domin ya kwashi mutane ya shigar da su cikin jirgin ruwa, ya shigar da su. To duk mutanen da suke duniya, an ce duk wanda suke duniya wato sun mutu. Malaman tarihi, malaman history suka ce ruwan tufana da ya zo, sanda ya zo Makodi, Makodi nan, Makodi wannan riba Benue. Na ce muku ba muna karantawa a before lokacin muna primary school, Amadu live in Makurdi beside the river Benue. Haka muka karanta abun na a primary school ko? To wannan Makodi, ruwan Makodin nan, an ce ruwan tufa na sanda ya zo ruwan Makodi. Kuma inda annabi Nuhu ya yi addu'a da ruwan ta zo, idan ruwan ko ka hau kan bishiya sai ruwan ya wuce kada kamu 12. Wannan yatsotsina daga yatsan hannuna wannan na ƙarshe zuwa gwiwan hannuna can na ƙarshe, to shine kamu ɗaya. In ka sake yi kamu biyu, to sai ya in ka hau abu in ya wuce ka sai a sake kuma wuce ka da kamu 12, ba inda za ka je ka tsira. To wannan shine annabi Nuhu, ga nasaban shi. Kowane mutum na da nasaba ai, kuma yana da sunan iyayensa, ko ba haka ba ne? To annabi Nuhu yana da nasaba. An ce Nuhu Ibnu Lamak, Nuhu Ibnu Lamak ko Ibnu Lamaka, Ibnu Idris, Ibnu Yar'ak, Ibnu Mahalailu, Ibnu Kinan, Ibnu Anush, Ibnu Shi'itu. Shi'itu shine dan Annabi Adamu. Ibnu Adam, wato Shitu Ibnu Adam alaihi salatu wassalam. Wannan shine nasaban annabi wato Nuhu. Kaga annabi Nuhu wato jika ne ga Annabi Adamu, tunda Shitu din wato shine wato abun nan nasaban sa ya danganta a wajen dan Annabi Adamu. An haifi Nuhu wato bayan rasuwan Annabi Adamu da shekara 126. Annabi Adamu ya rasu da shekara 126 aka haifi wato annabi Nuhu. Kun gane ko? Haka malaman tafsiri suka faɗi. Daga ciki akwai manya-manyan malaman tafsiri, Imamu Tabari yana daga cikin Masu wannan magana kuma yana daga cikin kuddama masu tafsiri na duniya, shi Imamu Tabari. A Ibn Kasir ya ce tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu akwai karni 10, wasu sun ce karni 12, kuma kowane karni ɗaya ana shekara 100 ne. A larabci in aka ce karni, kun gane? A larabci in aka ce karni, to shine shekara wato ɗaɗɗai ɗaɗɗai har 100 shine karni ɗaya. Kuma kowane shekara 100 sai wani abu ya fito sabo a ka'idan rayuwan, a ka'idan tsarin duniya. To tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu, wato tsakaninsu akwai karni 10 ko kuma karni 12, in ji waɗansu malamai daga ciki kamar su Ibn Kasir. An ce an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai waɗannan karni tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adamu. Annabi Nuhu ya auri, wato ya auri mata. An ce to sunan matan Annabi Lut, Annabi Nuhu ana kiranta Walidatu. Sunan matan Annabi Nuhu Walidatu. An ce yana da mata shi Annabi Nuhu, amma Walidatun nan tana daga cikin masu faɗa aji a cikin ƙasan, tana daga cikin masu faɗa aji, wato tana tare da gwamnatin ƙasan kenan. Duk abin da take tana faɗa. Sa'annan aka ce kuma wato ita matan Annabi Lut ɗin nan, wato Annabi Nuhu ɗin nan, wato ta haifa cikin yara na farko da ta haifa masa ga yaran, ta haifa mishi yara guda huɗu, wannan mata Walidatu ɗin. To ga sunan yaran, in faɗa ko na wuce? To na farko ta haifa mishi, yaron farko ta haifa mishi wato Sam. Sam shine baban Larabawa gaba ɗaya na duniya. Duka Larabawa da kuka sani, an ce Sam daga Sam ne, ɗan Annabi Nuhu, shine wato baban Larabawa. Sai yaro na biyu ta haifa mishi ana kiran shi Ham. Ham shine wato baban Habashawa. Duk wani Bahashe, wato ita ce wato baƙaƙen fata kenan, black. Kuna ganewa ko? Aka ce sai ma yaro na uku ana kiran shi Yafisu. Yafisu shine baban Rumawa. Duk wani Barume, kun gane ko? Ba Rumawa daga Italy ba. Italy in ka bi daga wannan, daga Libya zaka akwai teku. Daga Libya akwai teku, daga teku in kun ketara sai Italy zaka shiga. Ina fata an gane. To ainihin wato wannan yaron ta ɗin na uku wato shine baban Rumawa. Daga cikin zuri'an wato aka samu Yajuju wa Majuju. Ya fi su ɗin, yaro na uku ɗin inda aka samu daga cikin zuri'an ne aka samu Yajuju da Majuj. Ko aka ce sunan yaro na huɗu wato shine ake kiran shi Yam. Yam, an ce Yam ɗin nan wato ko ka ce Yam ko Kan'an, duka wannan malaman tafsiri suna iya faɗi. Ibn Kasir ya ce Yam ɗin nan wato yana daga cikin wato waɗanda suka kasance suna tafiya da mahaifiyarsa, yana tafiya da mahaifiyarsa a cikin 'ya'yan, wato mahaifiyar ta fi shakuwa da wannan Yam ɗin nan, yana shiga da ita harkokin mulki tare da ita ko ina. To kuma ga mijinta ya zo kuma yana kira abu bautan gunki, kuma su kuma sun yarda da gunki. To ɗan yana bin mahaifiyar, yana tare da ita ko da yaushe. To don haka sai ɗan yana taƙiya, yana ɓoyewa. Idan ya zo gujin mahaifiyar baya nunawa, amma Annabi Nuhu baya nunawa ya yarda da gumaka, amma alhali a zuciyarsa ya yarda da gumakan, amma yana ɓoyewa. Ita matan kam ta yarda da gumaka 100%, ta yarda da shi, amma ita ba ta ɓoye ba, ya sani. Amma shi ɗan yana ɓoyewa, sai ya zo gujen mahaifin. To shi yasa a Ƙur'ani Allah da ya ba da labari da aka zo ba a ba ma Annabi Nuhu annabta ba sanda ya samu shekara 480. Ba ba shi annabta ba sanda ya samu shekara 480, saboda lokacin su ana dadewa a duniya. Ku duba ba, sanda ya shekara 480 kafin nan aka ba shi annabta.
Wannan haka Ɗabari wato ya faɗi a cikin maganganun tafsirinsa. Saboda annabawa lokacin wato ana tsawon zamani masu yawa. Annabi Nuhu, to daga nan Annabi Nuhu aka umurce shi, wato bayan an bashi annabta, a gurguje nake baku labarin, Allah ya sa shi ya kera jirgi. Jirgin da Annabi Nuhu ya kera, jirgin tana da hawa uku. Jirgin Annabi Nuhu, haka Ibnu Kasir ya kawo Albidaya wan Nihaya a cikin sunan littafin, haka ya kawo jirgin tana da hawa, wato hawa uku. Na sama tsuntsaye, na tsakiya mutane, na ƙasa dabbobi, wato dabbobi masu ƙafa huɗu su ne a ƙasa. An ce ruwan tufana ya yi yawo. A wannan ruwan tufanan nan da aka sake ruwan tufana, kuna ji na? In ci gaba ko in tsaya? Ruwan tufanan nan da Allah ya zubo, ruwan tufana da Annabi Nuhu ya yi addu'a, ruwan tufanan ya kewaye duniya. Annabi jirgin Annabi Nuhu ta kewaye duniya kwana 150, tana kewaye duniya kafin nan aka ɗauke ruwan tufanan. Kwana ɗari da nawa? 150 ruwan tufanan ya gama kewaye duniya. Wa kuma ruwan tufanan ya fara ɓuɓɓugowa a kwana 3, yana ɓuɓɓulowa kafin ya kewaye duniya. Ya fara ɓuɓɓugowa, da ya fara ɓuɓɓugowa ta kaskon masa, wata mata tana tuyan masa, aka ce masa kaskon masa zai kece da ruwa, ana tuyan masa da wuta. To ran da kaga alamar ruwan tufanan zai zo, to ga wuta ga masa ana tuya.
حتى إذا جاء
Ɗaya arama, ɗaya ɗaya. Bari in gama bayani sai mu sake karatun ku ji, ko ba gaba ne? Saboda haka matan tana tuyan masa, tana juya masa upside down, tana juyawa, tana juyawa, sai tana cikin juyawa to ruwa zai fito kamar faɗin famfo, sai ya firo da kaskon masan, sai ya fasa wutan, ya firo da kaskon masan. To idan ya faru haka, aka ce alamatu bi Nuhu, wannan alama ne ga Nuhu. To Annabi Adamu daman ya yi wasiya ma jikokinsa, ya ce duk lokacin da na gani a cikin history, na gani za a nuna zuri'a na da za su zo, zan gani akwai ruwan tufana cikin wani annabi da zai zo, za a yi ruwan tufana. To ruwan tufanan nan zai kewaye duniya ko ina. To ina roƙon al'umma na su je su tone gawa, jikoki na su tone gawa na, in suka tone gawa na su ɗauki gawar su saka a cikin jirgin ruwan. In aka gama ruwan tufana su sake sabon burial, ma'ana su sake sabon jana'iza su binne ni, saboda ruwan tufana guba ne, kar ya taɓa ni. Saboda haka ƴaƴan wannan in ya mutu ya gaya ma wannan, in wannan ya haifi wannan yaro ya gaya ma wannan. Da zamanin Annabi Nuhu ya kuma da aka ga alaman nan kwana 3, aka je aka tone gawan Annabi Nuhu, aka ɗauko shi aka saka a cikin wannan jirgi, wato jirgin ruwa, in ji Albidaya wa Nihaya Ibn Kasir, aka saka wannan jirgi gawa a cikin wannan jirgi. To da aka gama, an ce Annabi Nuhu ya ɗauki kowane irin halittan mace da miji ya saka a cikin, amma a cikin jirgin ruwan aka halicci kule, a cikin jirgin aka halicci kyanwa, a cikin jirgin aka halicci wannan menene sunan shi, bera, a cikin jirgin aka halicci jaki da ya zo zai shiga jirgin. A cikin dabbobin nan duka wanda ya ba da wahala jaki ne. An ce jaki in ya zo zai shiga jirgin ya kasa, in ya zo zai shiga jirgin ya kasa, so uku yana yi. Aka tambaya me ya faru, sai aka gane Iblis ya riƙe jelan jakin. Kun gane ko? Wannan cikin littafi Albidaya wan Nihaya, in kun duba za ku ga maganganun da ban faɗa ba ma da yawa na ilimi, za ku samu ilimi a ciki, akwai bayani da yawa. Saboda haka to an ce ɓeraye sun damu mutane a cikin jirgin, suna damun mutane. Saboda haka to akwai zaki a cikin jirgin, Allah sai sa ma zaki bacci. Shi yasa malaman tarihi suka ce ko yanzu ne in ka ga zaki zaka ganta kullum tana bacci, saboda wannan abun da Allah ya saka mata bacci. Zaki ko yaushe, mai farauta ma zai iya zuwa ya wuce ta gaban mai in tana bacci na zai wuce, in ba ka tsokane ta ba za ka zo ka wuce, babu laifi. Haka zaki aka saka mata tun daga wannan lokaci. An ce zaki da ɓeraye suka damu mutane a cikin jirgin, sai zaki ta yi aticawa, ta yi hajawa, sai kawai sai mazuru ta fita put a aticawan. Tana fita da ta ce mew, aka nemi ɓeraye ba sa nan. Saboda haka yanzu idan ɓeraye sun dame ki a gida, saboda gudun ciwon lasa, lassa fever, in kina tsoro to ki samu mazuru ki aje. Kina aje mazuru ko mage, in ta yi miyau, sai dai nigogi ba suna cin mage, amma ku bi ni bashi, akwai lacca akan mage da mage da burgu da wannan menene sunan shi, gafiya, jaba, da ba a farfesun jaba, Manzo Allah ya ce jaban nan ita tana ɗauko wuta ne. Kai Allah rama bani Qur'ani ya ishe ni haka.
حتى إذا جاء أمرنا.
Allah ya ce hal al'amarin mu wato ta zo musu.
وفارت التنور.
Wato sai kaskon masa sai ta kece da ruwa.
قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين.
Sai muka ce ma annabi Nuhu wato ya ɗauki halittar mace da miji ya saka a cikin jirgi.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Kalman halaka ta tabbata ga wanda dukkan ya rigaya a gabansa, wato ya riga, wato kalman da za mu wanda kalman halaka ta riga ta tabbata ga wanda halaka ta tabbata, kalman ta riga ta tabbata, wato mun rubuta cewa wanda suka saba halaka ta tabbata a gare su.
وما آمن معه إلا قليل.
Aka ce ba mutanen da suka yi imani da annabi Nuhu ba su yi imani da annabi Nuhu ba, wa ma amana Nuhun, ba su yi imani da annabi Nuhu ba illa khalil, sai dai yan mutane kaɗan, nisfahu rijal wa nisfahu nisa, wato rabi mata rabi maza. An ce mata 40 maza 40 su ne wanda suka yi imani da annabi Nuhu. Shekara 950 yana wa'azi kafin na aka yi shiga wannan faifayin da nake baku labari. Na'am.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرساها.
Bayan annabi Nuhu ya saka waɗannan halittu a cikin ruwa, dabbobi a cikin ruwa, tsuntsaye, duka tsuntsayen da kuka gani a duniya annabi Nuhu ya saka irin su ne a cikin ruwa. In ba don ya saka su a jirgin nan ba da ba ku gaba. Duk wata irin tsuntsu da kuka gani, ainihin mamanta ko babanta ainihin sa yana nan a cikin jirgin annabi Nuhu ne. Ina ba ta an gane. To da annabi Nuhu ya hau jirgin, to kun ga jirgin ba tuka-tuka ake yi ba, ko ba mutane ne za su tuka ba ko? To ya kamata mu ji faifayin yanzu ga ruwa zai, domin jirgi in ta zama babba in ba ruwa sosai ba za ta tashi ba. Yanzu in ka je port namu, muna da port a Najeriya, port uku ne a Najeriya, ni dai wanda na sani fa, amma na san watakila ko ya fi haka wa 'yan boko da suke bibiya na, kila na san kila za su ce ya fi haka. An port da na sani akwai a Apapa, wato port wanda take Lagos, sannan akwai a Port Harcourt wanda na sani, sannan akwai a Baru, Niger State. Wannan lokacin Sardauna port din tana aiki, ita ne ake ɗaukan gyada da su dala ake daukawa ake tafiya da ita. Waɗannan port da na sani a Najeriya kenan, amma ban sani ba ma abota history na shiga faifayin ku, da Allah ku yi haƙuri in na yi kuskure. Saboda haka to sai Nuhu ya ce fa fatahna.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
A'a, can wani wuri ma Allah sai ya ce, annabi Nuhu sai ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ya ce Ubangiji na Allah, na kiraye mutane na dare da rana Ubangiji.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ba abin da ya kare su wato sai dai guduna suke yi Allah.
وإني كلما دعوتهم
Duk sanda na kiraye su Ubangiji don su zo Allah ka gafarta musu,
لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم
sai su ɗauko hannunsu sai su sa a kunnensu,
واستغشوا ثيابهم
sai su ɗauko ƙyalle su rufe fuskansu,
وأصروا
sai su yi kafirci su doge.
واستكبروا استكبارا.
Wato sai su koma bautan Wuddan, sunan gumakan da suke bautan kenan, Wuddan da ya Rusa wa Ya'uka, su ne gumakan da suke bauta aka aiko annabi Nuhu. An ce kuma waɗannan salihan mutane ne fa, bayi ne na kirki, amma da suka rasu sai shaidan ya riya musu, da aka ga ana jimamin mutuwa. Kasan babban malami idan ya rasu ana damuwa, ko ba ba? To da suka rasu, waɗannan manyan malamai ne, da suka rasu Wuddan nan, sai suka hankalin mutanen garin ya tashi, suna ta jimami. Sai shaidan ya ce a'a, ku zo kawai zan muku mutum mutumi ku aje wajen majalisar sa da yake ba, in kun zo kun gan shi za ku riƙa tunawa da Nuhu. Sai shine sai ya zo ya shirya musu wannan. Ina fata an gane. To wannan an ce su ne waɗannan mutane da suka riƙa batar da wato, amma su salihan bayi ne ake musu bauta, amma ba su suka ce ba, a su sun mutu ne, shaidan ne ya riya ma mutanen garin ya ce a kawo gunki. To shine yake cewa a nan waje
ثم إني دعوتهم جهارا.
kuma Ubangiji na kira Yesu in public, na kira Yesu, summa inni da'awtuhum jihara. Ubangiji na kira Yesu wato a bayyane Ubangiji.
ثم إني أعلنت لهم
Kuma na kira Yesu Ubangiji wato a ɓoye.
وأسررت لهم إسرارا.
Isra. Me abin da annabi Nuhu bai yi ba, ya yi shi in public, ya yi shi to aside, ni da kai, sai je same ka ce wani ka ji tsoron Allah, dan haka zan kira ka akan addini. Wannan ya usa ɗin nan da Hubal da Latan nan ku daina bautan su, wannan ba abu ne mai kyau ba, ku dawo ku bautawa, dan haka zan zo gida ma maka wa'azi. Sai mutum ya ce ah, ba komai.
Wani lokaci zaka zo ce in an yi kaman bayan dare hakan nan, dan an gama ci abinci, an yi kuma kaman misali kaman sallar isha'i, to zan zo gidanka zan maka wa'azi da iyalanka. Sai a to ai muna murna, ai unfortunately I'm very happy, wallahi ina murna da zuwanka, ai da zaka zo haka da zai daɗi. Ba ga turanci suke faɗa ba fa, ina muku misali ne. Saboda haka ina murna da zuwanka. To idan Annabi Nuhu ya je gidan da daren, yana zuwa da dare sai su ce a salamu alaikum, a ce wane ne? A ce Nuhu ne. A to muna zuwa. Nuhu kuma yana tsaye ya ɗauka za su ji wa'azi. Suna zuwa, daga mai gidan ya koma sai ce to ina sanduna, wannan mai sanda, wannan mai taɓarya, wannan mai muciya, wannan mai itacen wuta. Haɓa in suka samu Nuhu duka duka, wallahi Nuhu sai ya faɗi. Idan ya faɗi sai ya suma, sai su ja shi, sai su ɗauka ya mutu, sai su ja shi, sai su je su aje shi akan bola. In sun aje shi akan bola, irin sanyin asuba ɗin nan in ya taɓa shi, Annabi Nuhu sai ya farka. To sai suna ce masa Nuhu, a sunan shi Abdul Gaffar suke kiran shi waɗansu malaman tafsiri. Ai kun ji nasabar shi da na karanta muku. Saboda haka sai su zo, sai Nuhu ya tashi. To matan kuma matsalanta, idan ya je yayi wa'azin nan, gobe idan safe yayi sai ta zo ta yi deleting, sai ta yi deleting wa'azin. Ai kan ka samu mata mai tuku kai kam sai dai addu'a. Idan ta zo sai ta zo ta ce ma mutanen, na ji mai gidana ya zo jiya. Sai a ce eh ya zo jiya. Ta ce to ya muku wa'azi? Eh. To ku yi hankali ba kai, ku yi haƙuri, ni ma haka nake ta haƙuri da shi, kan shi haka haka yake, kan shi ni ma haka yake, haka nake ta haƙuri da shi. Ka san akwai matan da mijinta idan yana faɗa yana abin sai ta ce to uban ku fa yau fa yana zafi, sai ka shiga gidan a hankali, sai ka ga sai ta koya, ita take koya ma yaran, ka ga yaro ya tambaɗe. In baba ya sa doka ya ce daga yau kada wani ya fita daga gidana ƙarfe bayan ƙarfe 8, kowa ya shiga gida. Idan wanda ya zo neman aure ya shigo gida ya neman aure a ya shigo, amma ban yadda daga ƙarfe bayan isha'i ban yadda kowa ya fita gida ba. To maman ita take buɗe ƙofa, sai ta ce yana kwance, na buɗe miki ƙofa, ki sauri ki fita, saboda haka ki sauri fa ki dawo. Ta ce to baba. Iyayen ne shi sa wa'azin ake ma mata, iyayen su suke buɗe wannan smuggling. Wata rana kuma idan baban ya ce wallahi duk wannan yaron da ya yarda fita gidana bayan sallar isha'i sai na mishi kaza, to ita za ta je ta buɗe ƙofa ta ce shigo, yau baban kai na ta bala'i, kai shiru kawai, idan ya zo yanzu zan ce masa ashe ma kai kana kwance a wani ɗaki ne kana bacci ba mu sani ba, ai sanda na je na duba na tayar da kai, kai shiru ka ji ko? Sai je kwanta, shi kuma ya je gama tsiyansa ya dawo ƙarfe 12, sai zai kwanta yana sai ba masa zo ta ce a'a mai gida, mai gida tashi, ashe wannan yaron na ji ni na ji gwarti, ashe yana ɗakin wani yana ta bacci, kai dan Allah ai yana ɗakin. Sai ya ce ayya ni kuma na ce zan dake shi in ya dawo, ai yana na ɗaki yana ta bacci ban sani ba. Sai baban ya zo ya hanka tocila, sai ya bidda tocila o lara o yurna o yurna, sai ya ce eh gaskiya yana bacci. Kaga ta buɗe mishi ƙofa, ya sha tramol din shi, ya sha Benylin ɗinsa, ya sha menene menene din shi, ya dawo. Iyaye kun kuke buɗe mai 'ya'ya mata ƙofa. Me yasa idan 'ya'yanku 'ya'ya mata in sun dawo ba ku duba jakansu? In ta fita bata da ko sisi, ta ina ta samo kuɗi? Ku tambaye ta. In ta ba ku kuɗi, mai ta samo? Talauci babu duk duniya ana talauci, babu ƙasan da ba a talauci. Sannan kuma matan sahabbai, kun fi matan sahabbai tsoron Allah ne? Sahabbai abin da matan suke gaya musu, sai su gaya ma mazajensu, sai su yi trekking suna raka mai gidansu har bakin ƙofa, sai su ce musu irin hi hi, irin bye bye, irin sweet, kamar yadda ke kira sunan mai gidanki dai. To su matan sahabbai in suka raka su bakin ƙofa, in suka musu hi hi, bye bye, to sai su gaya musu kalman ƙarshe, sai ce ina na nasbira ala rujuyi wala nasbiranna min azabil akhirah. Za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Mai gida, in ka fita ka samu arziki, ka samu abinci, ka samu kuɗi, ka kawo mana. In baka samu ba, kar ka kawo haram, ka yi haƙuri kawai, za mu sha ruwan bunu. Wace ce take gaya ma mai gidanta ta kai wata 2 tana faɗa haka, ga kyautan 50,000? Babu? 50,000 zan baka kyauta yanzu nan insha Allah. Babu? Ga wata. Allah ya muku albarka. Haka ake so mata ku dinga encouraging mazaje, kuna sa su lallashi. Akwai namijin da wallahi in bai kawo matansa tsirai ba, balangu ko balangu ko tsirai ko karkata ba ko kuma yar tukunya, in bai kawo mata ba to ba zaman lafiya ranar, ba soyayya. Akwai mata masu shegen kwaɗayin nama. Kawai in ka ɗan zagaya an kaga tunda ta yi kwaɗayin ta ya zama da yawa, je ka samu burgu ka so mata bush meat.
A kar ku soyo burgu. Burgu yana cin naman mutane, shi yasa aka ce ba kyau a ci nama. Ina fata an gane. Mun zo za mu yi maganganun da Imamu na Malik yayi a kai, da Ahmadu bin Hanbal, da Imamu na Shafi'i, da Abu Hanifa. Za mu yi maganganu akan abin da suka yi akan irin waɗannan namomin. Allah ya muku albarka. To ka ban faifayin Qur'ani.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yace ba don komai nake kiran su suke duka na, Ubangiji, ko kuma suke toshe kunnen su ba sa ji na ba. Fa qultu astaghfiru rabbakum. Ubangiji, don nace su roki Ubangiji ya gafarta musu wannan bautan wutan da suka yi, bautan gumakan nan, ba shine ka aiko su a duniya ba, ka aiko su su bauta wa Allah shi ɗaya ne. Nace kawai don su romi gafara, tunda sun yi abu a kuskure, to nace su nemi gafaran ka kawai, shine Ubangiji.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ai idan kuka zama kuna ma Allah bauta, saboda bautan Allah ku ne fa kuke samun ruwa. Ya ko mutanen Najeriya, idan kuka ga babu ruwan sama, Allah yana fara fushi da mutane ne. Allah baya fushi, amma idan Allah ya fara fushi da mutane sai ya hana ku ruwan sama. Alamomi da aka yi ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. A zamanin Annabi Musa an taba hana su ruwa, aka hana mutanen ruwa, ba ruwa, aka buga aka buga, fari, ga dabbobi sun fara yankwanewa, kayan gona yana yankwanewa. Sai aka zo dandazo, aka zo aka samu Annabi Musa, aka ce, "Musa, gashi ba babu ruwa, ya za mu yi ne? Kai ne annabin Allah da kake magana da Allah." Ya ce, "Ayya, ana karuwanci ne a cikin mutanen nan, al'umman nan ana karuwanci." Sai mutanen gari suka ce, "Ah, Musa, nuna mana karuwai mu je mu fitar da su mu kakkashe su." Ya ce, "Ah, rama Ubangiji, ba haka ba ne, kowa mai laifi ne, haka ne duniya take, ni ma mai laifi ne, mai wa'azin an rama ma kwara ma baka laifi mu sha."
فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون.
Jami Fatubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minun. Allah ce duka ku tuba gaba ɗaya, kowa mai laifi ne, ni mai laifi ne, arama mai laifi ne.
لعلكم تفلحون.
Ubangiji zai ba ku rahamarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga istighfari, astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka, jomirawo mitubi sudanam asiri, shine ma'anan shi kenan. Allah na tuba, ka rufa mini asiri, astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka, shine ma'anan astaghfirullahi. Manzon Allah ce kai so 100, ko baka da zunubi sai kai wannan istighfari. In baka yi ba kana sauri saboda ayyuka, ka dinga yin wato so 70. Mu al'umman manzon Allah ma cikin sauƙi, kana tuka mota, kana da bakinka, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, kana kan mashin astaghfirullah, kana jirgi astaghfirullah, helicopter astaghfirullah, jet astaghfirullah, mota Prado astaghfirullah, Infinite astaghfirullah, fa Lexus astaghfirullah, Acura astaghfirullah, Honda Vigon astaghfirullah. Duk abin da kake ciki kana astaghfirullah, kana kwance akan gado astaghfirullah, kana zaune astaghfirullah, kana tsaye astaghfirullah. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Me suke yi? Ba su kaɗan kaɗan.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Ba ni kaɗan kaɗan su ji fasaran.
إن في خلق السماوات والأرض
Allah ya ce cikin halittar sama bakwai da ƙasa bakwai
واختلاف الليل والنهار
akwai saɓanin dare da rana, in ji Allah.
لآيات لأولي الألباب.
Allah ya ce aya ce ga mutane masu tsantsan hankali.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا
Su ne waɗanda suke tuntuntuni, wato suke ambaton Ubangiji a zaune ko a tsaye
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
ko suna kwance, suna tuntuntuni game da halittar sama da ƙasa, suna cewa, ya Ubangijinmu,
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Ubangiji, baka halicci sama da ƙasa don wasa ba.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Nar. Wasa a addinin musulunci ya halatta. Wasa a ne? Sai dai ga abin da addinin musulunci ya ware. In faɗa ko na wuce? Wasa na farko, akwai wasa wanda za ka yi da matanka. Babu laifi idan ka ga dama ka samu katifa babba ka ajiye a gida, ka ce ma matanka, ki zo mu yi jido, ki zo mu yi jido.
نعم.
Ko in ka ga dama ka ce ma matanka, zo mu yi kokawa. Eh, babu laifi a shari'ar musulunci. Amma in ka ɗaga ta, kar ka maka ta da ƙarfi, sai ka ɗaga ta ka maka ta irin na soyayya hankali a ƙasa.
نعم.
Malamai suka ce ana marin mata, amma marin soyayya, ba mari na zalunci ba, a marin love.
An yadda idan matanka ka ɗan kalle ta ka ce, "Kai, yar kyakkyawa, I love you baby," zaka ɗan tas daga ɗan matse mata. Wannan shari'ar musulunci bata hana ba. Malamai suka ce wasa na biyu, ana wasan koyon iyo ko wasan sakuwa doki. Lokacin da a wannan cikin wanda ya gwamna a abun nan a Misira lokacin Sayyidina Umar, Amru bin As ya yi gwamna a Misira. Lokacin sai ɗansa suka shirya dawakin tsere, sai wani ya zo da dokinsa, sai ɗan ya ce, "Maza nan da Allah, ana kawo dawaki ƙosashu, kai ka kawo wata dokin karamemiya." Sai ya buge shi da bulala. Yana bugansa da bulalan nan, mutumin ya jawo shi, ya ce in na kai ma babansa ƙara gwamna, dan zai goyi bayan ɗansa, gwamna zai goyi bayan ɗansa. Sai ya gudu kawai daga Misira. Ku duba nisan Misira, wallahi sai da ya taso sai ya zo Madina. Sai wallahi gwamnan ka ɗan shi ya buge ni. Wato bodyguard da so Abdurrahman bin Auf suka ce, "A a a, ina bacci da Allah, karka daga murya, ka san maganan abin nan ba kauye." Ya ce, "A to ni ya buge ni, na kawo ƙara ne." Sai na Umar ya farka, sai zai ce, "A me ya faruwa ne?" Sai ya ce, "Gwamnan ka ne dan shi ya buge ni, na zo da doki za mu zo tsere." Ya ce, "Doki na ba na tsaye, ya bar ni mana in gwada." Sai na Umar shi ne adalci ne, ce wallahi ba za a yi haka ba. Nan da ne ya ɗauki wasiƙa, ya yi sauri ya yi rubutu, letter headed nashi na Sayyidina Umar, ya yi rubutu, ya ɗauko abun nan stamp nashi, presidential nashi stamp, ya buga, ya ce maza maza ya aiki ɗan aike da doki da gudu, ya ce aje a kai ma Amr bin As da ɗan shi, shi gwamnan ɗin da ɗansa, wai su zo. A'a, Amr bin As yana buɗe wasiƙan, yana gwamna yana buɗe wasiƙa, ya ce, "A me faru? Shugaban amirin mumini yake kira na." Sai kira ɗan, ko kuma mu zo da kai hala, ko kai wani abu ne? Yace dan ya ce, "Ni ban yi komai ba ai." Sai ce, "To zo mu tafi." Suna zuwa kawai fadan Sayyidina Umar, suna zuwa a Madina kawai sai suka ga wannan da wannan yaron ya buge shi da bulalan nan. Sai ya tuna, ya ce, "Okay, na san abin da na yi." Sai na Umar ya ce, "Wannan ne haka ya faru, ka buge shi?" Ya ce, "Eh Umar, na buge shi, amma ni ba na buge shi da niyan duka bane, cin mutunci. Na ce ya matsa, doki sarame miya ne ya kawo." Ya ce, "To me yasa ba za ka bar shi ya je ya gwada ba? Don haka kai ga sanda nan." Sai aka bashi sanda, sai aka ce, "Kwakwala ma yaron, kwakwala masa sai ka huce." Aba yana ganin zai kwala ma dan gwamna, iya dinga kwala ma dan gwamnan nan, kwash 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 kwash, ya taɓa kwala ma dan gwamnan, ya kwala ya kwala. Sai na Umar sai ya ce ma, sai mutumin ɗin ya ce ma sai na Umar, "To na rama." Ya ce, "Ka huce?" Ya ce, "Eh, na huce." Ya ce, "To kwala ma babansa gwamnan, kwala ma gwamnan." Sai yaro ya ce, "A'a, gwamnan bai min komai ba, bai min komai ba." Wannan adalci sai na Umar ne, ina fata an gane. To a shari'ar musulunci babu laifi a yi tseren doki ko a koyi iyo, wannan babu laifi, wannan ina fata an gane. To da shauran wasa a addinin musulunci wadda aka yi magana, sai in mun zo karatu za mu faɗaɗa. Ci gaba da karatu, mu je mu ji me faru.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
To muna wajen da Annabi Nuhu ya gaya ma Ubangiji, ya kira, wato ya kira jama'arsa, wato aikinsu sai su saka hannu a kunne su rufe ido, ba su ji shi ba su gan shi ba. To shine yake cewa, yake magana, yake cewa, "Ubangiji, na kira su in public, wato na kira su a bayyane. Inni da autu qaumi laylan wa nahara, na kira su dare da rana, jihara, kuma na kira su a bayyane, amma falan
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ya ce ba abin da ya kare su wato illa firara, wato sai dai guduna suke yi.
وإني كلما دعوتهم
Duk sanda na kiraye su don su zo
لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم
don su zo ka gafarta musu, sai su ɗauko hannunsu sai su saka a kunnuwansu, sai su ɗauko tufafi su rufe fuska.
وأصروا واستكبروا
Istikbara, wato sai su yi kafirci wacce take dogewa. Shi yasa annabi Nuhu wato abin ya tar mishi da hankali, ya ga sun lazamci bautan wannan wuddan din.
Da wannan Wuddan da ya gusa ya kuka, kun duk waɗannan bayin Allah ne na ƙwarai, amma shedan ya riya musu, aka je aka yi mutum mutumi, aka zo aka zamar da su abun bauta. To dalilin haka ne dama aka aiko su. To su kuma matsalan da ya sa Annabi Nuhu ya yi addu'a ya ce Allah ya shelin ɗinsu ya halakar da su.
وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Sai Nuhu ya ce Ubangiji na Allah, Ubangiji kar ka bar masu bautan waɗannan gumaka ɗin, wato minal kafiri na da yara, kar ka bar su. Annabi Ibrahim ma ya taɓa yin irin wannan addu'a. Annabi Ibrahim a zamanin shi da ya zo sai ya ce Ubangiji adalalna kasiran minan nasi, rabbi innahunna.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya ce lalle Ubangiji na Allah, waɗannan gumaka ɗin, wato da masu bautan gumakan sun ɓatar da yawa daga cikin mutane.
فمن تبعني فإنه مني.
Ubangiji duk wanda ya bi ni to yana tare da ni Ubangiji.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Duk wanda ya saba mini rahim. To Allah kai mai gafara ne, rahimu kuma mai jinƙai. To shine Annabi Nuhu sai yake gaya ma Ubangiji, yake cewa Allah, to wannan mutanen suna yin wasiya ma juna, sai wannan in baban zai mutu sai ce baba.
وقالوا لا تذرن آلهتكم.
Sai su ce da su, wato sai su gaya ma 'yan uwansu ko 'ya'yansu ko kuma yayunan ko kuma ƙannensu, sai su gaya musu la tazarunna alihatakum, kada ku bar waɗannan gumakan kuɗin nan.
ولا تذرن ودا.
Kuma kar ku bar waddan, wannan waddan da na baku labari daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu aka ce, to waddan ɗin nan da aka zo aka mai da shi mutum mutumi, wato Iblis ya sa su wato suka mai da shi mutum mutumi, to sai mutanen sai suna ma junayensu wasiya, la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan, kar ku bar waddan ɗin nan.
ولا سواعا.
Wala suwa, a duka gumaka ne.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Da ya wusa ya kuka wa nasara, duka sunan waɗannan gumaka bayin Allah ne, in ji waɗansu malamai.
وقد أضلوا كثيرا.
Ai hakika sun ɓatar da mutane masu yawa. Duk wannan abu ya faru a Babil ne fa, a Babila ne wannan abun duka ya faru. Babila shi ne suka suna kira sunan ƙasan Babiliyon, amma asalinsa Babila, Babila. Haka Annabi Adamu ya rayu a wurin, haka Annabi Nuhu ya rayu a wurin Babila, haka Annabi Idris ya rayu a wurin Babila, haka Annabi Ibrahim ya rayu a wurin Babila. A nan Lamaruzu yake, sai dai capital city din ne lokacin Babila din, amma nan ne dai annabi wato Lamaruzu yake nan a wurin din, wato duka dai suna ƙarƙashin Babila din, suna ƙarƙashin wurin. Don haka a wurin ne mulki na ƙasaita wanda ya ainihin wato ya nemi ya kashe Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya hijira ya tafi ya haɗa kai da mahaifin Annabi Ibrahim. Me ke faruwa kace a cikin Alƙur'ani?
وقد أضلوا كثيرا.
Mun ji shi.
ولا يزد الظالمين إلا ضلالا.
Wala yazidu zalimina
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Ba su da ɗan mutane da komai ko kuma su amfanar da waɗanda suke sansanin duniya a wannan lokaci illa balala, face wato sai dai ɓata kawai suke ƙara ɓatar da mutane.
مما خطيئاتهم.
Saboda wato kurakurensu, wato laifuffukansu.
أغرقوا.
Muka nutar da su, in ji Allah.
وأدخلوا نارا.
Wato ba bala'in da ya fi bala'i, ga wuta ga ruwa. Ko kuna jin tarihi ne kawai, wa ya taɓa ganin ruwan wuta a nan? Ko kuna ganin bilkam, wato aman wuta yanzu akan teku, akan teku da kuke gani, teku ɗin nan akwai inda Turawa wallahi ba su je su yi, wallahi ba su je su yi bincike su yi research a wurin ba. Kun ga Bermuda Triangle da take kan teku, ba mu san adadinta ba, ko su Turawa ba su san adadinta ba. Teku da kuke ganin ta nan, saboda duniya in ka kasa ta kashi 100, kashi 39 shine tsibiri island da muke nan duk duniya inda kaga ake rayuwa. 79 a 90, 69 duka ruwa ne. Don haka akwai magagin balbalin bala'i a mahaɗan ruwa zaka gani. Su masu tuka jirgin ruwa su suka san bala'in ruwa. Amma duk yanzu na muku magana akan ruwa, wata ita da rabonta da ta ga ruwa in ba ruwan sama ba ko kuma ruwan irin dan gulbi na anguwansu ya wuce ba, ba ta taba shiga ruwa ba. Shi yasa in ka kasa mutanen gari wanda suka iya ruwa da wanda ba su iya ruwa ba, za ka ga wanda suka iya ruwa kaɗan ne. Ina fata an gane. Saboda haka wanda suka fi iya ruwa ba, wato wanda ba su iya ruwa ba sun fi yawa, wanda suka iya ruwa kuma su ne wato kaɗan. To don haka ruwa ko ka iya shi, akwai ruwan da baka isa ka shiga ruwan ba. Akwai abubuwan ban mamaki a cikin teku.
Shi yasa na gaya muku waɗansu ƙasashe saboda ba su da tsibiri inda za a binne, ba su da wato girman land, amma saboda wahala da suke yi, idan gawa ya mutu sai a ɗauki gawan a sashi a cikin jirgin ruwa. In an sashi a cikin jirgin ruwa, akwai wurin da suke binnewa makabartansu. In sun je daidai wajen sai a ɗaura ma gawan ko dutse ko wani abu, sai a sake dutse a ƙasar ruwa sai ya kwanta. Wannan shine kabarinsa. Haka waɗansu wuraren da babu land fa, mu kuma muna jin daɗi a wannan tsibirin da muke da shi a duniya. Saboda haka lallai Allah madaukakin sarki, ka mutu a binne kama wato ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya mana sa mu cika da imani.
آمين.
Kace wai menene?
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Falam yajidu lahu min dunillahi ansara, saboda waɗannan sun bar Allah, sun bar annabi Nuhu, saboda haka babu wanda zai taimake su, saboda haka sai dai a halakar da su a cikin wannan ruwa.
وقال نوح ربي
Sai Nuhu ya ce, ya Ubangiji na Allah,
لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
kada ka bar wato wani mai hada Allah da wani wurin bauta, waɗannan gumakan, Ubangiji ina roƙonka kada ka bar shi. In dai akwai wani a bayan ƙasa, Ubangiji na roƙe ka kada ka bar wani.
إنك إن تذرهم
Ubangiji har in ka ƙyale,
يضلوا عبادك
za su batar da bayinka masu yawa,
ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
kuma ba za su haihu ba ce fajirai kafara, wato waɗanda suka ƙi Allah da manzansa.
رب اغفر لي ولوالدي
Ubangiji ina roƙonka ka gafarta mini da iyayena da wanda suka shiga wato gidan rahama,
ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنات
wato su ne mumine maza da mumine mata,
مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
mumine maza da mumine mata. Su kuma wanda suka ƙi Allah da manzon Allah kada ka kare su da komai, wato sai dai hasara da ɓata.
ونوحا إذ نادى من قبل
Ai Nuhu wato ya kira mutane, wato an kira annabi Nuhu wato tun da farko ya kira mutanensa shi ma,
فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم
wato sai aka amsa masa, sai muka tsiratar da shi wato daga bakin ciki wanda ya kasance mai girma, in ji Allah.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Lokacin da annabi Nuhu ya kira Ubangiji yana neman agaji, Nuhu ya kira Ubangiji yana neman agaji. Agajin farko malamai suka ce shine aka buɗe ƙofofin sama da ruwa. Agaji na biyu aka buɗe ƙofofin ƙasa, idanun ruwa na fitowa.
وفتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To ga jirgi an gama kerawa, sai dai waɗansu malamai sun kawo wani tarihi, amma wannan tarihin abinda malamai manya-manyan malamai kamar su Imamu Zahabi da su Ibn Kasir sun kawo, sun ce wannan tarihin ba za a ce a'a eh ba za a ce a'a ba. To in an ce ba za a ce eh a'a ba, la tusaddiqu wa la tukazzibu, to wani za mai da shi fagen Isra'iliya kenan. Wasu sun ce annabi Nuhu ya gama jirgin, saboda har da sunan bishiyan da ya shuka sun kawo mana, yana cikin Albidaya wan Nihaya, sunan bishiyan da annabi Nuhu ya shuka. Saboda haka annabi Nuhu sai ya ci gaba da shuka bishiyoyi. An ce ya shuka bishiya, da ya gama shuka bishiyoyin, bayan ya gama shukawa, saboda haka sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, saboda ya yi tsawon zamani, na ce muku sanda yin shekara 480 kafin na aka bashi annabta. Suna dadewa lokacin. Ka duba har kare ni bishiya, har bishiya ya girma, wato poultry. Ashe annabi Nuhu wato shi ya fara yin poultry, ma'ana shuka bishiyoyi. Saboda haka bayan da ya gama shuka wannan bishiya, ya gama shukawa, sai aka kada bishiyar. Da ya kada bishiyar sai ya ce, to Allah, ni ban san yadda zan yi da wannan bishiya ba. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril. Qur'ani duka akwai labarin a cikin Alqur'ani. Sai aka sauko da mala'ika Jibril, amma yana ganin mala'ika, amma ku mutanen kun zo wucewa ba za ku ga mala'ika ba. To sai mala'ika ya kawo mishi wa dusur, alawahi wa dusur, sai ya kawo mishi kusa da guduma da ake bugawa, da kuma yadda ake feɗe wato katakon, ake fere shi yadda za a haɗa katako da katako, sai yana sassaƙawa. To in mutanen suka zo wucewa wajen annabi Nuhu, mutanen garin in suka zo wucewa me suke gaya masa?
ويصنع الفلك
Sai muka ce Nuhu ya sassaƙa jirgi.
وكلما مر عليه ملأ من قومه
Mutane in suka zo wucewa masu jin daɗin mulki, mutanen annabi Nuhu in suka zo wato sai su yi mishi, sai su dinga mishi mockery, wato suna mishi izgili.
سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Ya ce har in kun mini izgili, wata rana ni ma zan rama izgilin da kuka mini kamar yadda kuka mini.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه
Da sannu za ku sani waye azaban Ubangiji za ta same shi ta kunyatar da shi.
ويحل عليه عذاب مقيم.
Muke Hudu ne yanzu, yana cikin suratul Hudu, muna rerawa a Hudu. Bari mu je Hudu mu ji abin da yake faruwa. Saboda haka ga muna cikin suratul Hudu, mu je suratul Hudu.
فسوف تعلمون.
Da sannu za ku sani.
من يأتيه عذاب يخزيه.
Waye azaban Ubangiji za ta same shi ta kunyatar da shi da ni da ku.
ويحل عليه عذاب مقيم.
Kuma waye azaban Ubangiji za ta kewaye shi da wamammiya.
حتى إذا جاء أمرنا.
Har lokacin azaban wato ta zo, in ji Allah.
وفارت النور.
Shine kaskon masa ta kece da ruwa.
قلنا احمل فيها.
Sai muka ce ma Annabi Nuhu ya ɗauki mace da miji.
من كل زوجين اثنين.
Mace da miji ya saka a cikin jirgin.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Amma wanda kalmar halaka ta riga ta tabbata kai su kar ka mana magana.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai in mutane kaɗan, in ji Allah.
وقال اركبوا فيها بسم الله.
Wato jirgin bata da inji, amma injin da izin da wato da sunan Allah take yi. Wato waqalar ka
وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرساها.
Idan ka hau wannan jirgi din, wannan jirgin ruwan, faiza a can wancan aya faiza
فإذا استويت أنت ومن معك.
Alal fulki.
وإذا استويت.
A faiza stawaita.
وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Fa qul alhamdu.
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Nuhu, in ka zauna a cikin wannan jirgi kai balance da wannan wato passenger da suke cikin jirgi in suka yi balance, fa qul ku ce alhamdulillah, fa qul ka ce alhamdulillah, na gode.
فقل الحمد لله الذي
Wato ka ce godiya ta tabbata ga Ubangiji.
نجانا من القوم الظالمين.
Ni wato na gode da Allah ya tsarkake ni daga cikin mutane azzalimai.
وقل ربي.
Ka ce ya Ubangiji na Allah.
أنزلني منزلا مباركا.
Ubangiji ka saukar da ni masauki mai albarka.
وأنت خير المنزلين.
Kuma Ubangiji kai ne fiye mai masauki.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرساها.
To jonta o jooɗi ha nder wato ɗumani majum, o jooɗi, yimɓe maɓɓe ɓe jooɗi kala fuu ko ɗume o nasti ha nder ɗumani jirgi ɗo pat ɓe waɗi balance. Saboda haka to yanzu jirgin an zauna, ya zauna daidai. Saboda haka sai aka ce masa wato in zaka ce wato in jirgin za ta yi tafiya ba remote ba ne ko kuma ana operating nata computer ko kuma ana kick ɗinta ko inji ba ne, a'a, kawai abin da zaka yi bismillahi, da sunan Allah, mujraha gudanan jirgin, wa mursa shine birkin jirgin ɗin. In yana so.
إن ربي لغفور رحيم.
Lallai shi Ubangiji mai gafara ne kuma rahimun mai jin ƙai.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Ya ce ga jirgin tana gudana ka ce babban dutse ne ke gudana a cikin ruwa.
ونادى نوح ابنه.
Nuhu sai ya kira wannan ɗansa ɗin nan, Yam ɗin.
وكان في معزل.
Ɗan ya kasance bai shiga jirgin ruwan ba.
يا بني.
Ya ce ya kai ɗan ɗana.
اركب.
Zo ka shiga.
معنا ولا تكن
Ma'al kafirin. Kar ka zauna a cikin wannan ruwan tufana. In ka zauna a ruwan tufana, wato za ka zauna da waɗanda suke bautan gunki, sai a hallakar da kai. Kar ka zauna. Ɗan sai ya yi magana. Me ɗan ya ce?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Sai ɗan ya ce ma baban, sawi ila jabali yasimuni min alma. Baba, tun da kayi addu'a ruwa ya zo, sa'awi ka ƙyale ni, yasimuni min alma, zan hau dutse zai kare ni wato daga ainihin wato wannan ruwa da kai addu'a.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Duba tsakanin uba da ɗa, sai ya ce la asima al-yawma min amrillah, babu wanda zai kare ka daga wannan al'amarin wannan ruwan tufa na ɗin nan sai dai Allah.
إلا من رحم.
Sai wanda Allah ya masa rahama.
وحال بينهما الموج فكان من
Min al-mughraqin. Ana cikin wannan exchanging word tsakanin ɗa da uba, wato sai kawai taguwan teku, ai teku tana da ruwa, sai ta zo kaga ta zo bakin gaba, shu ta koma, sai kaga ta koma. Wani rana aka ta yi can wajen yankin kudu kudun nan, kawai da ta haka ta koro, sai ta koro abun nan whale, kifi whale, sai ga ta nan katuwa kifin whale kamar ɗaki. Haba mutane, wa man taraka bati, haba aka zo daga mai zarto, he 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 he, su yaya Talatu kam har da bokati ana lafta nama, jido kawai ake ta yi, ana ta jidon nama nan. Whale aka yi wa tandanta, wai da injin yanka katako wani da adda, wani da gatari, nan da nan aka yi wa tandan kifin. Na ji sun ba da tarihin kifin a ko a America ne ko a abun nan ko BBC ne, na ji sun ba da tarihin kifin whale.
Wannan kifin tana da tarihi ƙwarai da gaske. Shi yasa mu ma a bincike da muka yi a fannin addini, mu mun yi bincike, duka binciken mu sai muka gane cewa kifi ne whale wanda annabi wato Yunusa dan Matta ya shiga cikinta. Saboda shark, a bincike da muka yi, makogoronta ba zai yi haɗe mutum ba har mutum ya je ya balance a cikinta, saboda tana da waɗansu haƙwara na masifa. Whale kuma ita haɗewa za ta yi. Ina fata an gane. To koma dai wanne ne, Allah yana iya yin wato Allah yana iya yin abun nan nashi, wato daga cikin hikimomin Ubangiji shi halitta yakan iya yin wannan. Sai ka ce wai me?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك.
Allah ya ce wato ƙasa wato ya ma'auki ko?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك.
Sai muka ce da ƙasa wato ta kame idanun ruwa ya daina bubbugowa.
ويا سماء
Wato ke sama kai ma ki kame idanun ruwa.
أقلعي وغيض الماء.
Wannan ruwa ne wanda Allah ya hukunta, ki kame idanun ruwa.
وقضي الأمر.
Shine wanda Allah ya hukunta.
واستوت على الجودي.
Shine jirgin wato sai ta tsaya wastawa alal judi. Shine malaman tarihi su Ibn Kasir da su Nabilisi sun tafi akan cewa jirgin ta tsaya wastawa alal judi, shine wato gefe wato kudu da Jordan, a kudu da Turkey. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato dai wato sun yi maganganu da yawa, amma dai waɗannan gashi naka suka faɗa a cikin littattafansu na tarihi. Sai ka ce me?
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce nisanta gaban rama ya tabbata ga mutanen annabi Lut.
ونادى نوح ربه.
Nuhu, sai Nuhu ya kira Ubangijinsa.
فقال ربي إن ابني من أهلي.
Sai ya ce ya Ubangiji, wannan ɗana ya yana daga cikin iyalaina.
وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Kuma Ubangiji alkawarinka alkawarin gaskiya ne, Ubangiji kuma kai ne fiye mai hukunci.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Sai Allah ya ce ya Nuhu, wannan yaro yan ɗin nan baya daga cikin iyalanka.
إنه عمل غير صالح.
Ya aikata wani aiki wanda shari'a bata yarda da shi ba.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Kada ka tambaye ni abin da baka da masaniya a kai.
إني أعظك أن تكون من
Jahili. In ka ci gaba da tambaya na akan abin da baka da masaniya a kai, sai ka zama daga cikin mutane jahilai.
قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Sai ya ce ya Ubangiji na Allah, ina neman tsari gare ka kada in tambaye ka abin da ban da masaniya a kai.
وإلا تغفر لي وترحمني
Ubangiji, tambayan da na yi in baka gafarta min baka ji ɗana ba,
أكن من الخاسرين.
zan zama daga cikin mutane waɗanda suka yi hasara.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا
Sai Allah ya ce ya Nuhu, Nuhu ka sauko daga cikin wannan jirgi da aminci da albarka a gare ka
وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
da al'umman da suke cikin wannan jirgi.
وأمم سنمتعهم
Wasu al'ummai za mu jiyar da su daɗi.
ثم يمسهم منا عذاب
Azabun alim. Wasu al'ummai kuma za mu jiyar da su azaba, azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
تلك من أنباء الغيب
Manzon Allah kana ba da wannan labari, ya nuna labarin gai Qur'anin nan wato gaibiya ne, ya nuna daga Allah.
نوحيها إليك.
Muke maka wahayi ta Jibril.
نوحيها إليك.
Shine muna maka wahayi ta Jibril.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك
Ai al'ummanka ba su san labarin ba hissayin annabi Nuhu, haka kai ma baka sani kafin a saukar da Alqur'ani.
من قبل هذا. فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Ka yi haƙuri. Lalle ƙarshen mai bin dokokin Allah wato aƙibarsa shine aljanna.
وإلى عاد أخاهم
Huda. Very good, excellent for you. Allah rahma. Na gode mi yetti kai mu samu wata bazawara mu ba da sadaki a
صدق الله العظيم.